To gani sai tsinannen nacin kira wallahi.
Haba yar kwaisa. Ya kamata a ce ki fahimta, kin zama ni na zama ke. Yanzu duk abun mu da za mu yi ai mun zama ɗaya, tunda har Allah ya kaddara ke matata ce, ni kuma miji ne a gunki. Mahaifinki ya bani ki. Sun ga irin tarbiyyata da yadda nake kula da ɗalibai a makaranta suka bani ki. Ya kamata yanzu a ce duk wani kishi da wani rigima kin manta, kin watsar da ita.
To tunda ka san an riga an sa mana rana, me na ka dame ni da nacin kira? Kullum kana hanyar zuwa wajen mutum, ba wata ranar da za ka yi.
To ko ba komai dai ni ma dai na ɗan tara kuɗi na, kuma irin makarantar allon da kike renawa na ɗan samu abin da na samu, kuma zan kyautata miki wanda ba za ki taɓa mantawa ba. Yanzu kallo ni nan, ki ɗan rufe idon ki, ki miƙo hannunki, sabida abin ina son miki ta turawa. Rufe idon ki. Ga wannan.
To na ji shiru.
Ga wannan.
Baby, I cannot see it.
Ah.
Wow, baby, I love you.
Kika buga wannan da ƙasa?
To ga wannan, me zan yi da wannan?
Kin
Me wannan? Me haka a kanta nake buga wayata a ƙasa?
Wallahi kuma.
Da Allah ba ni mu gani.
Ta fashe fashe.
Me haka? To yanzu ba ka zo ka gani ba, sai me?
To ki rufe idon ki ko? Eh, ka hannunki.
Baby, da ka ɗauki.
La ilaha illallah.
Kai baby, I love you.
Kin da gargaza wannan ai.
Me haka? Me nake gani haka? Ka sa na yadda wayata akan wannan, me haka ma tukunna?
Ai ke ce kika fara.
Da Allah gafara can malam, ba ni wayata mu gani. Allah ya isa, ji yadda ka sa na yadda wayata akan ₦50 ɗin banza da wofi. In sake ganin ka a ƙofar gidan.